Kowace yarinya wai "Adamu Zango ka aure ni, Adamu Zango ka aure ni." Adamu Zango, a matsayinka na legend na wana a ɗaukaka, duk wacce ta zo ka doddoke mata Umaru kwibi da sabo, kada ka taɓa aurenta. Kowace ta zo, saboda ai duk wacce za ka yi wa marke ba ta da wani abin da za ta ce wai, amma duk wacce ka zo ka aura, ta zo ta ce ka aure ta, ka ce mata tana da 50 miliyan naira, irin yadda tsari na sai da fa na gaya wa mata haka fa, sannan na samu lafiya. Mata 'yan barikin nan fa, sai da na faɗa haka fa sannan na samu lafiya, saboda matan nan yunwa suke ji. Cikin yunwa ka fito da ita daga cikin matsala, ka fito da ita daga cikin kaza, ka zo ka aure ta ko, na rantse da Allah sai bayan wata 3 za ta fara nuna maka attitude na daban, attitude na daban wanda kai baka gane ba, ba za ka gane ba, ba za ka karɓa ba. To a daga nan ita kuma dama ai an riga an ga ka aure ta, to za ta sa in ka sake kuma ka sake ta, ta samu lasisi. Kun gane lasisi na bariki. Mu a matsayinmu na masu ɗaukaka, in muka auri mace muka rabu da ita, kowa cewa yake yana so shi ma ya ci, ya ji mai kaci ka ji. Shi ne magana, ba ko wata tsiya ne kuma a gindin ba, wata tsiya ba ne ba. Kan ku ce wai gindin wani kayan gabar ne, wata tsiya ba komai a cikin Umaru. Yawwa, so kada ka bari wata mace tana neman lasisin bariki, babu abin da ba za ta yi ba. Wasu a cikin su sun zawarawa ne, sun kai shekara 4 suna bariki, sun kasa samun kuɗi, su gashi duk an gama cinye su, gindin ya zazzage, nonon ya yi haka, ya haka, ya haka, ya yi kwanciyar bargo, ba wanda ya suka samu ba, su ba samu kuɗin ba, su ba su auren ba, su ba su ƴaƴan ba. To in suka sai ka ji suna cewa "Ai ina son aure ka, ina son aure ka." Kada ka auri kowace. Ba wacce suke da lasisin da za ta kafa kyamara a kanka in doddoke mata Umar kai, in dai ba auren ta kai ba. Suna iya samun say a kanmu ne only in mun aure su. Hali guda ɗaya da ba zan iya karɓa ba, ni zan iya haƙura da mace ko me za ta mun na cin mutunci, amma ba zan iya haƙura da ina auren mace tana soyayya da wasu maza ba. Baki isa ba, baki isa ba, in ba yana ɗaga ki sama na dan faraki da ƙasa ba. Gwanda ma ki ma bar gidana kawai. In kin bar gidana shine ma kin sama wa kanki lafiya. Wallahi ina da zuciya ba jauro ne ni, jauron ba filatani ne ni. Saboda haka kan ma kan don't even marry, don't marry them, fuck them kawai. Kawai kai marke ka daki Umaru, eh mana, ka sha ruwa.
Assalamu alaikum. Wallahi shi yasa nake son yan comment section. Yan comment section akwai faɗar gaskiya wasu. Kuma dama duk abin da mutum yake, ba zai ce duka abin da ka faɗa sai ya yi wa mutum daɗi ba, ko kuma sai ya yabe ka. Baya yiwuwa haka, rayuwa ba haka take ba fa. Kun san me, ni gaskiya nake gaya, ni Adam A Zango na ga duk kun kasa gaya mai gaskiya, shi yasa na fito zan gaya mai. Dan Allah dan Annabi ku ce wa Adam A Zango ya zo ya aure ni ya gani. Layi lazi guri sai na nuna mai. Na rantsi da Allah. Kuma shi Horo da yake cewa wai Horo dan mama da yake cewa wai a bar shi yayi abin da ransa yake so, wala zuciya san zuciyar shi kake so. Akwai kanin babban yayan ku. Garin mu ɗaya da ni da kai fa Horo, Gumel kake, Gumel nake, unguwar mu ɗaya da ni da kai. A zuwan wanki kake, a zuwan wanki nake, a ƙofar saje kake, a ƙofar saje nake, a Gumel. Na san ka, na san gidanku, na san komai naka. Kar ka manta akwai babban yayanku, har yanzu matarsa har yanzu ita ce, wallahi bai rabu da ita ba, na rantse da Allah ita ce. Akwai Fa'izu wanda yake bin babban yayanku, shi ma har yanzu matarsa ita ce. Akwai Suhu wanda yake bin ɗayan na tsakiya, shi ma matarsa ce. Sai ɗan autanku, sai matan ƙannuwanka mata duka sun yi aure, kuma har yanzu a gidan mazajen su suke. Amma kai kana tar da Adam A Zango ba ka iya gaya mai gaskiya ba, wai a bar shi ya yi san ransa. Ai ba a biye san ran mutum. Ka auri wannan ka saki, ka auri wannan ka saki. Kai yanzu duka ƙannuwan naka, na rantse da girman Allah, kowace da matar shi yake a zaune kuma lafiya kalau, kuma uwar gida. Amma shi irin uwar gidan nan ma da ake yi baya yi. Wasu ce in fito ya aure ni. Ai ni a shirye nake, na rantse da girman Allah, ni yar Gumel ce, cikakkiyar yar Gumel wallahi. Shi Horo ai ya san garu, ya sani shi ma dan Gumel din yayi. Na rantse da Allah ni idan ya auren daga kaina ya daina yi wa matan nan rahin mutunci nan da yake musu. Wai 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 sai da ya gama more ta, wai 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 sikila ce kai. To ai yanzu na ga wata ta wuce mata ce ita tana so ta aure shi. Su ba uwar komai suke wa ba, wannan ɗaukaka suke wa. Ana yin auren ko ka sake su kuma ka wasu sun zama jari. Wallahi ka san shi celebrities, ko da in dai ya riga ya raɓi celebrities, to billahi la ilaha illa ko sana'a kai. Shi ne fa suke wa, ba za su iya gaya ma gaskiya ba. Shi kansa Horon ai ba gaskiya yake gaya maka ba. Na rantse da girman Allah, idan yana gaya ma gaskiya, wallahi ba zai ce wai a barka ka yi abin da ranka yake so ba, ka auri wannan ka saki, ka auri wannan ka saki. Kai dai ba ka da wata gwana. Idan wasu ma suna yi, kai baka ga 'ya'yan da suke tare da kai, ka rabu da waɗanda suke yi mana su. To ni gaskiya ce na faɗa, a samun gas.
A sa mun gas, dole in faɗi gaskiya. Ni kuma zagi baya mun, bad comment baya mun. Dan aka zage ma ni na rantsi da Allah na gama zage kaina. Ina gaya muku kusan da wannan, na gama zage kaina. Ai da ka sake ta ma ba za ka zo ka ce wai sikila ce da ita ba. Ai ka ga yanzu ka kashe mata kasuwar, nan gaba wani ma ba zai aure ta ba. Babu ruwanka, ka sake ta, ka sake ta, ba ka san ta, auren ɗanɗano kake, auren ɗanɗano kake. Mun riga mun gama gane ku fa dama. Irin celebrities nan kai dai, kai dai, irin ka dai, kai dai, billahi zai auren ɗanɗano kake. Ni dole in gaya Adam A Zango gaskiya, ko za ku fito ku gaya mu. Ina nan ina jiran duk wani wanda zai zo ya ce min ga zance ga magana, tunda ku kun kasa gaya mai, shi ma yaron naka horo ya kasa gaya ma. To ni na fito na gaya muku, na gaya mai gaskiya, wallahi sai dai a sa mun gas. Ai duk tsiya ana riƙe uwar gida jurau wadda za ta riƙe ma 'ya'yanka, wadda za ku yi haihuwa biyar shida da ita, wannan ba inda za a kai ta. Sai dai ka gama auren auren ka ma amarya ta fita, ita dai tana nan. Dukka yawanci 'yan Kannywood ɗin nan a manya-manya nan, wallahi babu wanda ya rabu da uwar gidansa. Kalli Sadiq Sani Sadiq, har yau uwar gidansa uwar gida ce. Kalli Lawan Ahmed, idan ka kalli Lawan Ahmed abu sai ya baka sha'awa da uwar gidansa. Shi kansa Ali Nuhu har yanzu ita ce dai, bai mata amarya ba, bai mata uwar gida ba. Ita ce kuma duk gidan biki tare yake zuwa da kayansa yana mata kwalliya. Ai mace duk munin ta mai kyau ce. Billahi da sai dai baka gyara ta ba, amma ka bata kuɗi, to kai kuɗin ma ba da kake ba. Kai fa Adam izin wallahi kuɗin shi na banza ne, tunda ita uwar Sofi ma ta ko irin famfas nan baya siya. Ni dole in fito in faɗi gaskiya, ko za a samu gas, billahi da sai na faɗi gaskiya, tunda an rasa wanda zai gaya maka. Ni ko na fito zan gaya ma gaskiya. Kuma da kuke cewa wai ai yan comment section na kuna ta comment section kuna cewa wai ai aljana ce ta aure shi, Ubangiji Allah ya ai, amma aljana ai ya san yayi marke. Idan aljana ta auri mutum, ai marke ma bai yi. Ba wata aljana ta aure shi wallahi. In aljana